Hausa Novels TV ke gabatar muku da littafin Yaro Bai San Wuta Ba, zango na biyu, kashi na shida, kuma kashi na ƙarshe na cikin wannan zangon, wanda daga shi ne an kammala gaba ɗaya. Fataliyar gare ku a daidai wannan lokaci. An shafe watanni lamari na ci gaba da afkuwa tsakanina da Saminu da Samira cikin kwanciyar hankali. Saminu yana kula da ni yadda ya kamata. Ina ba shi abin da yake so, ni kuma ina biya ma Samira buƙatarta. Ita ma ba ta bari na haka, tana mana alheri. Rana da ba zan taɓa mantawa da ita ba mu dukanmu ta kasance wata ranar Juma'a. Saminu ya kira ni gidansa da safe ya ce mini maza na zo, don fa daga nan yana so ya wuce ne ga matarsa, kuma akwai wasu ayyuka da yake so ya gabatar a yau. Da sauri na je na tarar da shi zaune kan kujera, naked, yana wasa da burarsa da ta miƙe sambel. Ban tsaya ɓata lokaci ba, na kai kallona ga wata zuma, na je na ɗauko na zo gare shi na tsiyaya masa ita a jiki, especially ga burarsa da na jiƙe ta tatas. Na tuɓe kayana gaba ɗaya na duƙa na soma lashe zuman nan. Numfashi ya soma mai ƙarfi da ke nuna ƙarfin sha'awa. Dan fa mun daɗe ba mu haɗu ba. Haka na riƙa lashe zuman nan har ga zuwa burarsa. Lasa na riƙa yi da salon cije cizo, ya riƙa zullo da sakin dariya, ya janyo ni na faɗa jikinsa. Ya juya ni ta baya ya zaunar da ni ga burarsa da ta shige gaba ɗaya. Numfashi na saka kafin na soma up and down a kanta. Dukkaninmu ihu muke ta yi. Bayan kamar minti 5 muka tashi gaba ɗaya. Ya kwantar da ni kamar za mu yi missionary, sai ya haɗe ƙafafuna wuri ɗaya bayan ya miƙar da su. Ya riƙa tura burarsa duka lokaci ɗaya yana zare ta gaba ɗaya. A wannan yanayi idonmu na kan juna, hakan ke daɗa releasing hormones na sha'awa a tsakaninmu. A yanayin nan muka kawo dukkaninmu cikin rawar jiki. Zubewa ƙasa ya yi yana numfashi a sanda na bi ragowar maniyyin da ya fito ina shanyewa. Na kwanta jikinsa a sanda ya ƙanƙame ni. Minti 15 mun huta, muka yi wanka, ya sallame ni akan za mu yi waya. Na fito daidai da kiran Samira cewa tana buƙatar zuwa ne, don ita ma kuwa mun daɗe ba mu haɗu ba. Okada kawai na tare zuwa gidanta. Na wuce kai tsaye, yanzu kan babu jin kunya tsakanina da ita, ta waye. Tana kan sofa cikin bikini tana cin grapes na shigo. Murmushi ta saki ta taso ta taho gare ni, kafin ta ƙaraso na janyo ta. Ta ɗane saman jikina, hannayenta rungume da ni. Da ƙarfin tsiya na yaga pants ɗinta na turmutsa mata burata. Lum! Sai da ta saki ihun wucin gadi da sakin dariya. Na damƙe ɗuwawunta da kyau ina mata gaba da baya, wato buran na lumewa tana zarowa lokaci ɗaya. Wasu sambatu ta riƙa saki da tun da muke ban taɓa jin kalansu ba daga bakinta. Ta kuwa riƙe ni ƙaƙam da ke nuna tana jin daɗin haka. Mun kai 8 minutes kafin mu canza position. Na miƙar da ƙafafuna kan kujera, saman jikina yana ƙasa. Samira ta zo ta haye kan burata ta riƙa riding, muka riƙa sakin ihu a tare. Ba tsammani tafi ya baibaye ɗakin, wanda ya dawo da mu hankalinmu. Wa kuke tsammani? Saminu ne. Saminu? Ni da Samira muka faɗa lokaci ɗaya. Saminu ya yi murmushin takaici ya ce, "Wow, awesome. Masoyi maci amana da mata mayaudariya." Sororo muka yi na wani lokaci kafin Saminu ya kalle ni ya ce, "Wato kai daga rabuwarmu nan ka taho, ka manta alƙawarin da ka ɗauka mana ba za ka kula kowa ba. Sadiq, ka rasa wanda za ka nema ma sai matana. Matarka?" Na ce da mamaki, na juyo na kalli Samira. "Mijinki ne?" Samira ta ce cikin ƙarfin hali, "Of course shi ne mijina. To ai ni ban ga yadda zan ji kunyar ka ba Saminu. Kai ka sa ni a wannan hali. Inda ka tsaya ka sauke haƙƙinka ba zan nemi Sadiq ba." Saminu ya ce, "Exactly. Ni ma ina son dalilin da ya sa kika tsallake mazan duniya duka kika zaɓi Sadiq. Ko baki san da cewa matata ba ne shi?" Matarka? Shi kake ci a waje? Ai kuwa da ka cika tsinanne Saminu, da namiji za ka min kishiya? Suka yi ta cacar baki kafin Saminu ya ɗauko bindiga ya da ban santa a gidan ba ya harba ta a goshi.
Nan da nan Samira ta faɗi ƙasa matacciya. Jikina ya ɗauki kyarma, especially da ya saita bindigar a gare ni. I'm sorry Saminu, I can explain. Ka tsaya ka saurare ni. Bai saurare ni ba, kuma bai saurari magiya na ba. Ya saita ƙafa na daidai gwiwa ya sakar mana harbi ya kai sau bakwai. Na zube ƙasa a sanda ya bar gidan. Tare da kiran wasu da su zo su kau da gawar Samira. Ban san halin da nake ciki ba daga nan. Ni dai zan iya cewa na dawo hayyacina ne na ganni da ƙafa ɗaya. An yanke ƙafar. Shikenan na zama mai ƙafa ɗaya. Na yi kuka har ya ishe ni wanda ba shi da amfani. Na kira Saminu ba na samunsa. Na tuna rayuwar baya ta soyayyata da shi. Rayuwa mai daɗi da ya bani dukkanin gata, na ci amanarsa. Na tuna da Samira da kyawunta ya ruɗe ni da cin amanar Saminu. Gashi yanzu ta faru ta ƙare. A yanzu da nake baku labarin nan bani da komai. Komai na ya ƙare wajen magani. Na zama gurgu. Kowa ya guje ni. Na dawo bara. Yau ina bakin titi ina bara yadda na saba na ga Saminu, shi da wani matashi kyakkyawa kamana. Ya kallan ya kau da kai, na ga ƙwala masa kira ya ƙara wa motarsa gudu. Na ci kuka, kuka mai isata. Na yi nadama a sanda ba ta da amfani. Wannan shi ne labari na, ni Sadiq. Da fatan ya zama izina ga 'yan baya. Da fatan kuma ya zama izina ga masu saurare. Wannan shi ne ƙarshen littafin Yaro Bai San Wuta Ba zango na biyu wanda ya ba da labarin Sadiq, Saminu da kuma Samira. Akwai yiwuwar zuwan littafin Yaro Bai San Wuta Ba zango na uku wanda zai zo kuma muku da wani sabon labari. Allah ka sa mun amfana da abubuwan da suke cikin wannan littafi na Yaro Bai San Wuta Ba zango na biyu, tun daga na faɗakarwa da na nishaɗantarwan gaba ɗaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.